Watan malam, a raba wannan bidiyo, a yi sharing kowa ya samu. 'Ya'yan Nijar, muna burge kanmu, muna son kanmu, muna son ƙasarmu, muna kishinta. Me yasa na faɗi wannan magana? Inda 'ya'yan Nijar ke burge ni, duk wani al'amari da ya shafi Nijar, wallahi za ka samu mafi yawanci 'yan gani kashenin Nijar, masu ƙaunar Nijar, ba masu zurfin ilimi ba ne a boko. Saboda su shahararrun 'yan bokon babu ruwansu, suna can birurruka suna ɗan iba ababansu. Su kuma 'ya'yan Nijar waɗanda suke mutanen karkara ne da sauran waɗanda ba su yi ilimin boko mai zurfi ba, za ka same su suna kishin ƙasar bil haƙƙi da gaskiya, kamar su kashe kansu. Idan ka shiga ƙauyuka za ka samu wasu ba su taɓa zuwa wani birni ba na ƙasarsu. Daga nan kawai sai dai a lila ƙasashen waje irin su Alger, su Libi, su Cote d'Ivoire da dai sauransu. Da mutum ya je can ya ɗan waye, ya ɗan fahimci rayuwa, ɗan ya salula, to fa da ilimi da jahilci da an taɓo Nijar ta ko'ina, shi hituwa za ya ce ba da kariya. ‘Ya'yan Nijar, muna kira a gare ku, ku daina neman shahara ta kowace hanya. Yau muna nan muna kallon wasu mutane sun shahara ta hanyar zage-zage da baɗala da sauransu. Wallahi ɗan lokaci ne. Kuma ka kiyaye rayuwar da da an ambato sunanka za a ce ka ai wannan game da zage-zage ko game da kaza ba ya da kaza ba. Kawai kai ba a danganta ka da wata ɗabi'a ta ƙwarai. Ya ikiwa na, ku rinƙa kulawa. Duk abin da za ka yi, ka rinƙa ƙoƙari kana bar ma rayuwarka abu mai kyau, tarihi mai kyau. Ka tabbatar da cewa ko da za a zage ka ko za a soke ka, to akan manufa mai kyau kake, akan ra'ayinka kake, kuma ra'ayin naka bai saba ma Ubangiji ba. Wannan sai kwamsa, dan ra'ayinka dole zai iya saba wa 'yan adam. To idan ma sun zaga, ka zuba masu ido. Mun ga mutane na nan da yawa a Nijar, zage-zage yasa sun tayi viral, sun shahara, sun zama mutane. Amma abin da zaka duba shine shaharar ta ɗan ƙaramin lokaci ce, kuma shahara ce wadda su da kansu da girma ya ƙara zuwa, hankali ya zo, za fa su gane cewa ba su bar rayuwa mai kyau ba, su yi tarihi, za su yi nadama. Duk wanda ka ga bai nadama ba da irin wannan rayuwar, to ina mai tabbatar maka jahilin ne, damsil basirat, balidi ne na gidan gaba. So don haka matasanmu 'yan kishin ƙasa, masu gwagwarmaya da kishin ƙasa, duk abin da za ku yi, shawara kyauta daga ɗan uwanku Nazifi Salisu Nijar ƙasata. Wallahi ku kiyaye mai sa ku yi zage-zage ko ku daga ra'ayin kanku an yi kaza kaza kaza. Wai ku ba ku wai ku idan kuna tunanin cewa wani lokaci wannan zage-zagen kamar wai kuna nuna kishi ne ga Nijar da kare Nijar. Wallahi tallahi kamar kuna ja mana ne, saboda mafi yawancin al'ummar Nijar masu ilimi da hankali ba su cika fitowa suna biya ma irin waɗannan ababen ba. Amma ku da kun fito ku ta zage-zage, to sai ku ja a rinka fassara ku da mu duka gabaki ɗaya. Idan an tashi fassara Nijar, sai a rinka kallon a duka haka mutanen muke, kuma a larki ba haka muke ba. Ko kuma kuna kallon kamar wai duk kishi ne. A ina? Ka kiyaye rayuwarka, kar ka zo akan dalilin wani shugaba ko dalilin wani mutum da kake ƙauna ka rinka zage-zage, kana ta kara da itace, ka ɓata tarihin rayuwarka, ka ɓata mutuncinka, kuma ka rinka taka dokokin addininka. Ranar gobe kiyama idan ka je, shi wannan mutumin yana ina bale ya cece ka? Nafsi nafsi. Ku kiyaye, ku rinka kulawa da kanku. Kishin ƙasa abu ne mai kyau. Kuma idan mutum ya taɓa Nijar, ya taɓa darajar Nijar, duk wani ɗan Nijar da ka sani yana jin ciwo, yana jin zahi. Amma idan ba za ka iya shiru, za ka yi magana, to ka fito ka yi magana da hujjoji dalla dalla, daki daki, a ilmance, yanda za ka sanyaya gwiwa mai taka ka ko mai ci maka mutunci, ka mai da martani cikin hikima. Zuciya ba ta da ƙashi, ko da za ka fito ka yi maganganu masu zahi, ka kiyaye da zage-zage, ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Saboda mu kuna ɓata mana sunan ƙasa ne, saboda wasu idan sun gani za su ɗauka kamar duka haka mutanen Nijar suke, kuma mafi yawanci ba haka ake ba. Dole mu rinka gaya muku gaskiya. Dole ko ba ku kalli lahira ba, in ma mutum yana takama shi ba zai je lahira ba, yawwa, in mutum yana takama ba zai je lahira ba, to ya kiyaye da martabarsa da mutuncinsa. Ya kamata duk inda ka yi an kalle ka, a kalle ka a matsayin mutum mai kima. Mutane da yawa na nan muna nan muna kallon su, ba su da wani abin da za su iya shahara ko su zo su rinka yi a shafukan sada zumunta face zage-zage da cin mutuncin wani, cin mutuncin wani. Kwanakin baya mai girma Premier Minister ya an wallafa wani page nashi na TikTok. Mutane suna ta following, suna ta murna da sauransu. Kuma pejin nan tun dai 2025 aka buɗe shi, aiki dai ne baya yi da shi. Saboda duka akwai kafafe sadarwa na hukuma da ake yada dukkanin wani abu da ƙasa take ciki. To shi ma ya buɗe nashi saboda wani lokaci zai iya bayyana ra'ayinsa ko kuma rubuta abin da ma ƙasar take ciki.
Mutane suna ta yaɗawa, suna ta murna, suna yaɗawa. Nan ne 'yan Nijar suke burge ni. Ina jin daɗi, muna burge kanmu saboda muna kishin ƙasarmu, muna ƙaunar ta sosai fiye da tsammani fa. Wallahi saboda wasu wallahi zaka kalla ta kowace fuska, idan ka je karkara su babu wuta, babu ruwan famfo, babu wata hanya da aka yi musu wadda rayuwarsu za ta sauya ta canza, su ji daɗi, su gane cewa su 'yan Nijar ne, 'yan ƙasa ne. Makaranta ma lakwal babu, makarantar darni ce wasu zaka tarar da su. Kaga kenan ba su da wata hanya masu da ya kamata ma a ce suna jin ƙasa a ransu, amma saboda Allah ya halitta su a Nijar, suna alfahari da 'yan Nijar. Kuma duk inda ɗan Nijar ya je faɗin duniya, ba wa ya san ka danganta shi da cewa shi ɗan ƙasa ne. Ga wasu mutane nan da yawa muna kallo, zai ga su suna kuri da sun je wata ƙasa shekara 1, 2, 3, sai ga suna kurin su 'yan ƙasa ne, suna neman su canza takardu, amma ɗan Nijar bai wannan. Kuma inda muke alfahari da kanmu saboda darajar ƙasarmu da martaba ta, ɗan Nijar baya neman wata takarda duk al'amarin da zai a wata ƙasa. So amma muna kira gare ku, mai girma General shi ma ya buɗe sabon feji a Facebook, gashi kamar yadda kuke kallo. Muna gani? To a je a yi following, a yi sharing, a yi partage, domin shugaba ya samu follower sosai kamar yadda magabata na ƙasashe suke samu. Saboda ya buɗe wannan shafi ne shi ma don wasu lokuta yakan iya rubuta ra'ayinsa ko kuma wani rubutu a hukunce ko magana a hukunce, saboda shugaba ne. Sai kwamsa. Kenan kun san sojoji su waɗannan ababe na social media ba su cika damunsu ba, amma yanzu tunda an samu dama, ana da ɗan sauƙin wasu al'amura, akan iya ɗan leƙawa jehi jehi haka. Sai kwamsa. To a kishin da kuke da shi da ƙaunar ƙasa da kuke da shi, 'ya'yan Nijar, sai a je a yi partage, a yi sharing, a raba. Allah ya ƙara ma Nijar albarka. Matasa, ku kiyaye da rayuwarku da makomarku. Kar ka sake wani ya ziga ka ko wani ya ɗora ka akan keken ɓera. Ka kare mutuncinka tun kana da sauran lokaci, kafin lokaci ya ƙure ma. Kar ka sake ka biye ma soki burutsu dan kana ɗan kishin ƙasa, dan kana kishin ƙasa. Ka zama mai kishin ƙasarka a kullum abu ne mai kyau, ɗabi'a ce mai kyau. Domin duk mai kishin ƙasa ba za ka same shi a cikin harkar da zai ɓata sunan ƙasar ba, ko a yi amfani da shi a cutar da Nijar, ko a yi amfani da shi a yi wani abu na ɓata ƙasarsa. To amma dan Allah idan za ku yi magana akan ƙasa, da Allah ku rinƙa kulawa. Wani wallahi saboda rashin fahimta irin nasa zai ga ya yana wasu maganganu saboda bai san Nijar ɗin ba, bai ɗan san wasu abubuwa game da rayuwar Nijar ba. Daga karkararsu kawai, daga nan ne ya tafi wata ƙasar can daban yake rayuwarsa. Amma za ka ga idan yana magana, mamadin ya ba Nijar ɗin girma da martaba da daraja, sai ka ga shi a zaton shi mutunci yake ba wa ƙasa, amma bai sani ba yana kunyatar da ƙasar ne, saboda yana fassara Nijar da iya garinsu da ya sani. Sai kwamsa. Allah ya kyauta, Allah sa mu dace, Allah ya ƙara mana haɗin kai da ƙaunar juna da ƙaunar Nijar. Kamar yadda kuke kallon wannan page, a ta i follow, a sharing, a ci gaba da rabawa. Allah ya taimaki ni.